Allah dan Annabi, babbar yaya, a basu haka. Dan Allah a daina nuna musu haka. A bari sai lokacin yayi, dan Allah su gani a aikace, ba wai su gani a baki ba. Su muka sani da faɗa a baki da kuma cikawa a baki. Ku mun san ku ne a aikace. Dan girman Allah ku daina nuna musu haka. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta kera wani hatsabibu jirgi mara matuki, amma fa ba na sama ba. Mun saba ganin na sama, mun saba ganin na ƙasa mai tafiya kan ƙasa. To wannan kara an kera jirgi mara matuki amma mai tafiya a ƙarƙashin ruwan teku. A teku yake tafiya. Kuma kun san me zai baku mamaki? Bai da bambanci da wannan hatsabibin jirgin mai suna Shark. Kuma wannan jirgi mara matuki, kun san sunansa? Sunansa Kadir 110. Kadir 110, Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa za ta iya tura shi duk inda ta take so, duk inda take so a faɗin sarar inda a cikin ruwa ne. Za ta iya tura shi duk inda take so, daga wannan gabar zuwa wannan gabar, daga wannan lahiya zuwa wannan lahiyar. Kuma daga yanzu tana gargaɗar makiyansu akan cewa ba kowane jirgi, ba kowane kifi za su gani a cikin ruwa su yi tunanin wai kifi ne, wai ordinary kifi ne mai tafiya da halitta ba. Sun ce suna da wannan jiragen, sun kera su iya adadin, ba su da adadi, kuma sannan suna da mahaukacin gudu, sannan kuma za su iya mugun banna, wato za su iya mugun banna. Wato yanzu bai ta Jamhuriyar Musulunci ba sai ma an zo bakin ruwan Hormuz za ta aikata jiragen ƙasar American ba. Idan jiragen ƙasar American a teku ruwan American suke, idan a teku ruwan India suke, idan a teku ruwan Faransa suke, idan a teku ruwan Italy suke, idan a teku ruwan da duk kuka sani a duniya ne fa, Jamhuriyar Musulunci ta ce wannan Kadir din za ta iya tura shi ya tafi a cikin gaggawa, sannan kuma ta je ta yi mata aikin da take so yi a duk jirgin da yake so yi. Wato da sai an zo yankin ta ake tsoro, yanzu za ta iya tura shi ƙasar America ta ƙarƙashin ruwa, za ta iya tura shi ƙasar India ta ƙarƙashin ruwa, za ta iya tura shi ƙasar Germany ta ƙarƙashin ruwa, za ta iya tura shi duk wata ƙasa da kuke tunanin cewa ruwa ya shiga ta ƙarƙashin ta, to wannan Kadir din zai iya tafiya. Shi yasa muke roƙon Jamhuriyar Musulunci, dan Allah ta rabu da su haka, ta rabu da su haka. Ta canja musu tunani. Su a wannan zamanin suke, ita kuma a zamanin da bai zo ba take. Saboda haka ta riga ta fi su ne, amma mu ba ma so ta fito tana nunawa. Mun fi son su bari su gani a aikace. To kun ga irin wannan abubuwan duk shi yake sa jamhuriya, shi yake tadawa makiya hankali su kasa kai mata harin. Saboda ba wai ba za su iya kai harin ba ne, za su iya kai harin, amma abin da zai biyo baya bayan harin shi suke tunani. Shi yake sa suke dakatawa, shi yake sawa a latilas su ce a zo a zauna sulhu. Ko ba dan Allah ba, ba ma buƙatar sulhu. Saboda haka ke oga ce, ke shugaba ce, dole ne ki jagoranci musulman duniya, dole ne ki jagoranci wanda aka zalunta ko da ba musulmai ba, dole ne ki kota wa mutane haƙƙi, saboda Allah ne ya riga ya ɗaga ki kuma ya nuna ki kuma ya ce ke zaki, kuma dole ne ki, saboda Allah ne ya saki. Mu ko muna nan muna miki addu'a, amma roƙon Allah mu dan Allah ya ƙyale su haka, a rabu da su haka. Idan ma akwai wanda ya fi su, na san akwai wanda ya linka sa, saboda yanda muka yi aiki da ku da kuma yanda muke tunanin muke bibiyan ku, abu ɗaya idan kuka nuna, to mun tabbatar da cewa akwai ɗarinsa ko kuma akwai ɗari biyunsa ko kuma akwai dubunsa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo da kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya, ba su da wani.
Assalamu alaikum. Wato a ƙasar Turkiya, Turkey kenan, ta shiga sahun ko kuma ta shiga jerin ƙasashe wanda suke da mallakin makami mai linzami mai cin dogon zango wanda ake kira da ICBM, wato Intercontinental Ballistic Missile. A wato shekaran jiya ne ita ƙasar Turkiya ta yi wato wani taro a wanda ake wa lakani da Saha, wato taron Saha a Istanbul, a inda ta yi bajin kolin kayayyaki na fada ko kuma kayayyakin sojojinta, a inda a karan farko ta fito da wannan ICBM din, inda aka buɗe shi, wanda ministan tsaro na ƙasar Turkiya, wato Yasar Guler, shi ya buɗe wannan wato missile ɗin mai cin dogon zango wanda ake kira da ICBM, a inda ya nuna wa duniya officially a karan farko ƙasar Turkiya yanzu ta mallaki ICBM. To kar manta, ita ICBM ita ce wato ƙololuwar missile wanda take tafiya daga wani nahiya zuwa wata nahiya, tana tafiya a guje kuma tana cin dogon zango. Sannan akwai ƙasashe guda tara dama da suke da shi, da suke da wannan makami mai linzami. Yanzu Turkiya ta shiga wannan sahu inda ta zama ta 10. Yanzu akwai ƙasashe guda 10 a duniya wanda suke da wato makami mai linzami, wanda ke a shekaran jiya a taron baje kolin da ta yi na Saha, inda aka buɗe aka nuna duniya wannan Wato makami mai linzami din. Akwai ƙasashe guda tara: akwai Amurka, akwai Rasha, akwai China, akwai France, akwai UK, akwai India, akwai Pakistan, akwai Israel, akwai North Korea, wanda ke su ne guda tara. Amma a cikin guda taran nan, guda biyar su ne wanda doka ta duniya ta yadda da su mallaki nukiliya. Wato dukkan ƙasashe, waɗannan ƙasashe guda tara suna da nukiliya kuma suna da wannan ICBM din. A cikin ƙasashe guda tara nan, wato ƙasashe guda biyar wanda aka doka ta duniya ta ayyana, ta yarje musu samu wannan nukiliya. Shi yasa kuka ga wato sauran ƙasashe suka yi yunƙurin wato mallaka wannan nukiliya din ake masu ca, ba iya Amurka ba, har sauran ƙasashe. Ko North Korea da ta mallaki makamin nukiliya ba zata ta yi, wanda ke a lokacin ta ayyana ta yi testing bayan da za a yi, wanda ke hatta ƙasar China tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suka rattafa hannu wajen a sa wa North Korea takunkumi saboda ta mallaki makamin nukiliya. A ji bincika wannan wato ƙasar China. To duk wannan ƙasashe guda biyar ɗin su ne America, Russia, China, France and UK. Su ne biyar wanda suke da dokansu mallaki wannan. Duk wata ƙasa wanda yake a bayan wannan ba su da wannan abun nan ɗin. To shi abin da nake so mutane su fahimta kenan. A wanda yake ita dai yanzu Turkiya ta mallaki ICBM amma ba ta mallaki makamin nukiliya ba. Ita ce ƙasa kenan za ta zama ƙasa ɗaya tak wanda gata tana da ICBM amma kuma ba ta da nukiliya. Amma kuma mun riga mun sani cewa akwai tana cikin NATO. Wato Turkiya ƙasa ce wanda ke wato kusan za a iya ce maka is the most strategic country a duniya. Ma'ana, ina yawan maku magana akan strategy, wato ita duk hanyar duniya akan strategic interest. Ita Iran ƙasa ce ɗaya tilo wadda take cikin ƙungiyoyi daban-daban. Ƙasa ce ɗaya tilo wadda rabanta na Europe, rabanta na Asia. Ƙasa ce ɗaya tilo wadda tana ɓangaren BRICS, tana ɓangaren NATO. Ƙasa ce ɗaya tilo wadda tana mu'amala da Amurka, tana mu'amala da Rasha, tana mu'amala da China, tana mu'amala da dukkan ƙasashe na duniya. Strategic, ita ta san strategy, Turkiya. So yanzu ta mallaki wannan. Ba da bayan wannan, kafin wannan akwai supersonic wato missile da ta kirkiro kwanaki wanda ake cewa Typhoon 4, wanda ke supersonic, mai gudun bala'i, kuma is maneuverable, wato mai bilkiya. To kafin mu ci gaba mu ga yanayin wannan wato missile din da ita Turkiya ta inventing, bari mu je mu wato mu duba update a gurguje. Wato a ƙasar Iran tana can tana duba, tana nazari akan wato kun san America ta tura wa ƙasar Iran ita ma wato ƙuduri guda 14 na sulhu, kamar yadda ita ma Iran kwanaki ta tura wa Amurka ƙuduri guda 14 wanda ita Amurka ta yi watsi da su. Amma ita ma Amurkan ta tura wa Iran ɗin ƙuduri guda 14, wanda yanzu haka Iran tana can tana nazari akan wannan ƙudurorin, a inda a ciki aka ayyana cewa inda Amurka ta ce duk tattauna da za a yi dole a kawo batun nukiliya a tattauna, kada a fidda batun nukiliya, wanda ke a wancan kudirin Iran ta fitar da nukiliya, wanda ta ce nukiliya second a second zama za a yi, amma a zama ta farko a yi maganan Hormuz, a yi kuma maganan wannan port din da America ta yi blocking. So a yanda yanzu ita kuma America ta tura nata, wanda ana nan an tura wa Pakistan, ita kuma Pakistan a yau din za ta turo za so an tura wa Iran a yau din da Iran za ta tura wa Pakistan wato martaninta ko kuma abin yadda ta ga wannan kudurorin guda, wato yadda ta yi nazari akan wannan kudurorin da Amurka ta turo mata, wato wanda ke mariga mun sani. Sannan kuma mariga mun san cewa a ƙasar wato Russia akwai 'yan matsaloli da suka taso wanda ke da has to do with security, wanda ana fuskantar ma wato ƙasar Rasha ta umarci a ɗauke intanet na ƙasar Rasha, wanda yake bisa dukkan alamu akwai security problem a ƙasar Rasha, wanda ke muku bidiyo akwai wato target ma da ake yi ko a yi mai juyin mulki ko kuma a yi targeting ɗinsa, wanda ke na ga muku shugaban ƙasar Rasha shine shugaban ƙasa wanda aka fi targeting ɗinsa a tarihin shugabannin ƙasa na duniya. Sannan mun sani, kun san shugaban ƙasar Amurka zai tafi ƙasar wato a China kwanan nan, ran 14 zuwa ran 15 zai tafi ƙasar China, inda za su je su tattauna akan abubuwa daban-daban. Sannan kuma ita ƙasar Faransa ta fito da wato aircraft carrier ɗinta wanda ake cewa Charles de Gaulle carrier, Wanda ke ya nuho Gabas ta Tsakiya, wanda a bisa wato bayanai da suke zuwa, France ta ce ta ɗauko shi ne ko da ta za ta ɓace, wato za ta kare kanta a nan mashigin na Hormuz da sauransu, wanda ke har yanzu ba mu da details ɗin da yasa ta taho da wannan. Sannan kuma su kansu Amurka suna ci gaba da cewa idan a Iran ta nace akan wani mashiga na Hormuz ɗin, za a iya koma wani zagaye na yaƙi da sauransu. A inda dai duk shi Donald Trump ya fito ya ce wato ana tattauna kuma ana samun fahimtar juna wajen tattaunawa ɗin da ake yi. To, muka koma ƙasar Turkiya, kamar da muka ce ita ce ƙasa wanda ba ta da nukiliya amma kuma tana da ICBM, wanda ke kuma mun riga mun san matsayar Turkiya, wanda ke a kwanan nan mun ji ministan wato ƙasan waje na Turkiya, wato Hakan Fidan, wato wani furici da ya yi a lokacin da daidai ita ma Saudi Arabia ta yi wannan furici a daidai lokacin da ake magana akan wato nukiliya na Iran, inda Saudiya ta ce idan aka bar Iran ta mallaki nukiliya, su ma za su mallaka. Inda shi ita ma Turkiya ta bakin Hakan Fidan ne shi ma ce idan aka bar Iran ta mallaki nukiliya, ita ma wato Turkey za ta mallaki nukiliya. To, kar kuma ta Turkey tana cikin NATO, sannan kuma akwai nuclear bomb guda 20 wanda Amurka ta ajiye. Dama duk ƙasar da take cikin NATO, duk mai nukiliya zai iya ajiye nukiliya ɗinsa a ƙasar da take memba na NATO. Sannan kar ku manta ita wato ƙasar Turkiya strategic country, kamar da muka je, ƙasa ce wanda take da strategy sosai, wanda ike za ka ga tana cikin ƙungiyoyi daban-daban, wanda yake kwanan nan ma za a yi meeting na NATO a ƙasar Turkiya. Kuma ƙasa ce duk ku tsaya tsaf ku nazari, za ku ga duk ƙasar ba ƙasar da wato Turkey ba ta hulɗa da shi. Ba za ka taɓa ji an ce ga ƙasa da suke gaba da Turkiya ba, babu shi, babu. Suna da alaƙa da Iran. Za ku ga hatta Iran ma ba ta kai wa Turkiya wato harbi, kamar da su tunda ta kai wajen sau ɗaya ko sau biyu ma ba ta ƙara kaiwa ba. Sannan ita ce Europe, ita ce Asia, ita ce take da ɓangaren ita ƙasa, ita ce ƙasa ɗaya tilo wadda take cikin wato continent guda biyu. Turkey tana Europe, Turkey tana Asia, kuma duka su tana wannan ɓangarorin. A ƙasa ce babbar ƙasa wanda ke da wato daula ce wanda ake wa laƙani da Ottoman Empire, daular Ottoman, wanda ita ce ta rabu ta koma Turkiya. Da Iran tana ƙarƙashin Ottoman Empire da sauransu. To, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne wanda Turkiya ta yi, wanda ke mun riga mun sani. Kuma abin da zai baku mamaki, wato wannan ICBM da ta yi, ita da kanta ta ƙera ICBM ɗin ta, babu tallafi daga kowace ƙasa, da kanta ana wani indigenous, the first indigenous ICBM wanda wata ƙasa za ta ƙirƙira ba tare da taimakon wata ƙasa ba, wanda locally produced a kuma industry na ƙere-ƙeren Turkey, wanda ta kuma mace ce Kuzulum, ita ce shugaban wannan abin nan ɗin, wanda yake kuma wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Wannan ya zama izina ga ƙasashe irin su Afirka, wanda yake muna nan sai dai mai dogaro da manyan ƙasashe, kuma su zo ba wani kariyan kirki suke bamu ba. Gashi duk mun ga abubuwa da suke faruwa a wannan super powers ɗin. Kawai su me za su samu a ƙasar ka, abin da yake kawo su, abin da za su samu. In suka zo ba su samu ma, za su watsi da kai. So ya kamata mu yi learning from Turkey, mu ma mu kasance muna ƙirƙiran kayan yaƙin mu yadda za mu kare kanmu a Afirka, particularly Nigeria.